Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Ummuna Hauwa, Ummuna Hauwa ko? A wannan unguwa, unguwar Doma. A wannan rana wacce ita ce ranar 28 ga watan Mayu shekara ta 2022, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan Shawwal na shekara ta 1443. Wani ikon Allah, wannan masallaci na Ummuna Hauwa'u mu ne muka zo muka buɗe shi, da ni da Dr. Mansur Isa Yelwa da Malam Umar Shehu Zaria da Malam Abubakar bin Mustapha, a ranar ƙarshe ta watan Sha'aban na shekara ta 1438. Shekaru 5 daidai kenan lokacin Malam Umar ya yi tafiya, so baya nan. Saboda haka yanzu wani ikon Allah, rabonmu da wannan masallaci shekaru 5 da wata 1 da kwana 27. Sai wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara muka sake dawowa. Tunda muka buɗe masallacin, duk da yawan shigowa Gombe da muke yi, Allah bai taɓa ƙaddarawa na samu damar da zan zo wannan masallacin ba ko da wucewa. Tunda muka buɗe shi, muka buɗe ranar ƙarshe ta Sha'aban, muka ɗau Ramadan a nan, ranar 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1438 muka koma gida. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yau ya ƙara dawo da mu wannan masallacin. Muna fatan waɗanda suka gina Allah ya saka musu da alkhairi, ita kuma wacce aka yi waƙafi saboda ita muna roƙon Allah ya kai lada zuwa gare ta. Kamar yadda aka yi bayani, topic ɗin da za mu yi magana shine hukunce-hukuncen jinanan al'ada. Idan aka ce jinanan al'ada, ana nufin jinin haila, jinin biki, jinin cuta. Waɗannan su ne abin da ake kira jinanan al'ada. Abu na farko wanda shine mafi mahimmanci shine jinin haila. Me ake kira da jinin haila? Jinin haila wani jini ne wanda yake gangarowa daga mahaifan mace. Wannan shine dalilin da yasa ake kiran shi jinin al'ada, saboda mace mai lafiya ce take yi. Duk matar da take yin jinin al'ada, to alama ce da take nuna tana da lafiya, saboda galibi duk matar da bata jinin al'ada ba za ta haihu ba. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara wannan ayar da take cikin Suratu Hud, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq. Suka ce ma'anar ayar shine matarsa tana tsaye, fa dhahikat, sai ta yi haila. Saboda yana daga cikin ma'anonin haila a Larabci ana kiran haila da ad-dhahik. Saboda haka fa dhahikat, sai ta yi haila, fa basharnaha bi Ishaq, sai muka yi mata bishara da Ishaq, wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Saboda haka ba wai daraja ba ce a ce mace ba ta haila. Yayin Shi'a in suna magana akan Nana Fatima, cikin falalolinta suna cewa ba ta haila. Wannan kuma na ƙasu ne, saboda duk matar da ba ta haila alama ce da take nuna ba za ta haihu ba. Galibi a kashi 100, a kashi 99, in dai mace ba ta haila to ba za ta haihu ba. Kamar yadda malamai suka faɗa, jinin haila wani abu ne wanda Allah ya sanya shi a jikin mace. Lokacin da Nana Aisha ta yi haila, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita, innahu damun katabahu Allahu ala banati Adam. Ai shi jinin haila wani jini ne wanda Allah subhanahu wataala ya rubuta shi akan ‘ya'yan Annabi Adam mata. Suna cewa matar da take shayarwa da kuma matar da take da ciki, abin da ya sa ba ta yin jinin al'ada shine saboda jinin shine yake narkewa sai ya zama nonon da yaro yake sha. Jinin shine yake narkewa sai ya zama abincin da yaro yake ci a lokacin da mace take da ciki. Wannan shine dalilin da ya sa mace mai haila, mace mai ciki da kuma mace mai shayarwa ba sa yin jinin al'ada.
Saboda wannan yanayin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora su a kai. Matsalar mu ta gaba shine, a shekaru nawa mata suke fara jinin al'ada? Wasu malaman suna cewa mata suna fara jinin al'ada ne idan suka kai shekara 12, suna dainawa idan suka kai shekaru 50. Amma wannan maganar ba wani dalili wanda ya tabbatar da ita. Zancen da ya fi inganci shine mace tana fara al'ada gwargwadon yanayin abincin da take ci da kuma yanayin gurin da take rayuwa. Galibi waɗanda suke rayuwa a guri mai zafi sukan fi fara haila da wuri fiye da waɗanda suke rayuwa a inda muke. Galibi waɗanda suke cin abinci mai kyau da fruit da sauransu sun fi fara jinin al'ada fiye da wanda suke kwana da tuwo su karya da shi. Ina fatan mun gane. Saboda haka yanayin jiki yana taimakawa. Yanzu in kuka kalla abin da aka rawaito daga Nana Aisha, take cewa in mace ta kai shekara 9 to ta zama mace. In kuka ɗauki wannan magana ta Nana Aisha kuka ɗabbaƙa ta a yanayinmu, ba za ta hau kan mata da yawa ba, amma a wasu guraren za ta iya hawa. Ina tunawa a January, 3 ga watan January, mun yi wata lakca a Kubwa a Abuja. To sai wata mace daga baya sai ta kira ni, sai take ce min tana da yara 'yan uku. Ɗaya daga cikinsu shekarar ta 9 ta fara haila. Amma za ku ga yaranmu da yawa a nan sukan kai 13, wasu ma 14. Don haka a taƙaice ba wani lokaci na musamman da za a ce mace take fara jinin al'ada ko shekaru. Abin da yake akwai shine duk jinin da ya gangaro daga mahaifan mace sunansa jinin al'ada, matuƙar yana da siffar jinin al'ada. Jinin al'ada yana da siffofi guda uku: yana da ƙarni, yana da kauri, kuma baƙi ne. Kamar yadda ya zo a hadisi, inna damal haidhi damun aswad yu'raf. A wata ruwaya kuma, inna damal haidhi damun aswadun ya'rif. Jinin al'ada jini ne baƙi wanda yake yana da ƙarni. Don haka in dai mace ta ga jini da wannan siffofin guda uku, ko da bata kai shekara 9 ba, wannan jinin sunan shi jinin al'ada. Haka ma maganar yankewa, shi ma ba wani aya ko hadisi waɗanda suka tabbatar da lokacin da jinin al'ada yake yankewa mace. Kawai duk sanda ta daina ganinsa za ta ɗau hukuncin shi. Ina fatan mun fahimta. A matsala ta gaba shine, kwana nawa ne mafi yawancin kwanakin jinin al'ada? Nawa ne mafi yawancin kwanakin jinin al'ada? Ita ma wannan mas'alar mas'ala ce wacce malamai suka tattauna ta. A wajen malaman Malikiya, mafiya yawancin jinin al'ada shine kwana 15. Saboda haka duk jinin da mace ta gani in ya wuce kwana 15, wannan jinin sunan shi jinin cuta. Sun kafa hujja da hadisin da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi game da naƙasun addinin mace, sai ya ce tamkuthu ihdahunna shatara umriha la tusalli. Ɗaya daga cikinsu tana tsayawa rabin rayuwarta ba ta yin jinin al'ada. Wannan hadisin da shi Malikiya suka kafa hujja, amma bai inganta ba. Imamun Nawawi ya raunana wannan hadisin a cikin littafinsa Al-Majmu Sharhul Muhazzab. Hakanan Ibn al-Jauzi, wanda ya rasu a shekara ta 597, shi ma ya raunana wannan hadisin a cikin littafinsa At-Tahqiq. Saboda haka hadisin bai inganta ba. A wajen malaman Hanafiya, mafi yawancin jinin al'ada shine kwana 10. Su ma sun kafa hujja da hadisi wanda yake nuni zuwa haka, shi ma hadisin bai inganta ba. Ibn Abdulhadi, wanda ya rasu a shekara ta 744, ya raunana hadisin a littafinsa Tanqihut Tahqiq. Hakanan shi ma Ibn al-Jauzi a cikin littafinsa Al-Ilal Mutanahiya shi ma ya raunana shi. Saboda haka ba wani hadisi ingantacce da ya tabbatar da mafi yawancin kwanakin haila. Allah Subhanahu wa Ta'ala a aya ta 222 a Suratul Baqara ya alaƙanta jinin al'ada ne da samuwarsa. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Saboda haka Allah ya ce ne jinin al'ada jini ne na ƙazanta, idan ya zo To ku nisanci mata lokacin da suke. Saboda haka ba wani nasi ingantacce wanda ya tabbatar da cewa ga adadin kwanakin jinin al'ada. Sai dai yaushe ne mace za ta iya gane cewa ta fita daga jinin al'ada ta shiga jinin cuta? To wannan shine bayanin da insha Allahu ta'ala zai zo a gaba. Yaushe za ta gane ta fita daga jinin al'ada ta shiga jinin cuta? To shine bayanin da zai zo insha Allahu ta'ala nan gaba. Akwai hukunce-hukunce waɗanda suka shafi mai jinin al'ada. Daga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi mai jinin al'ada, na farko akwai sallah. Idan mace tana jinin al'ada ba za ta yi sallah ba, kuma idan ta gama ba za ta rama ba. Ba za ta rama ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mata da naƙasu a addini. Amma akwai hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da sallah wanda yana da matuƙar mahimmancin gaske mata su yi ƙoƙari su ga cewa sun kiyaye su. Yanzu idan misali a Gombe ana kiran sallar azahar ƙarfe 12:10 misali. To idan mace jinin al'ada ya zo mata ƙarfe 12:12, to in ta kammala jinin al'ada ya wajaba ta rama sallar azahar. Saboda a cikin minti 2 za a iya yin raka'a ɗaya. Wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Sannan idan da a ce mace za ta samu tsarki, ya rage saura minti 7 rana ta faɗi, to dole sai ta rama sallar azahar da la'asar. Saboda da la'asar da azahar larurinsu yana jerawa. Kuma a minti 7 in mutum zai sallah tsaka-tsaki zai iya sallatar raka'o'i biyar. Amma idan ya zamanto abin da za a sallata bai wuce raka'a huɗu ba ko raka'a uku, to za ta rama sallar ƙarshe ne. Saboda haka yanzu matar da ta samu tsarki ya zamanto cewa saura bai wuce minti 5 alfijir ya keto ba, to za ta rama sallar isha ne. Amma idan ya kai minti 7, to za ta rama sallar magariba da kuma isha. Yana da tsananin amfani mata su sani cewa ana la'akari ne da lokacin da jinin ya ɗauke, ba lokacin da ta yi wanka ba. So dama muna da alamomi guda biyu waɗanda mace za ta iya gane cewa jinin al'adarta ya ɗauke. Na farko, wanne ne na farko? Na'am, wace ce alamar farko? Ina tambayar ku ne. Na'am? Na'am? Ƙassatul baiza, farin ruwa ko? Yawwa, farin ruwa. To farin ruwa in mace ta gani yana nuna cewa jinin al'adarta ya ɗauke. Na biyu kuma fa? E, ƙasa ƙasanki, kamar yanzu a ce always ɗin da ta sa ya bushe. To waɗannan su ne alamomi. Don haka daga zarar ta ga ɗaya daga cikin waɗannan alamomin sai ta lura da sallarta. Sai ta lura yanzu yaya abin da ya rage a sallah ko kuma menene na lokacin sallah da ya shiga. Ina fatan mun gane. Abu na biyu shine azumi. Idan mace tana jinin al'ada ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama daga baya. Inda mace tana cikin jinin al'ada saura minti 5 zuwa 10, sai ya zamanto cewa jinin al'ada ya zo mata, azuminta ya rushe. Amma inda za ta ji alamar tasowar jinin, amma jinin bai fito ba, sai bayan ya zamanto cewa rana ta faɗi, to wannan alamar da ta ji na tasowar jinin ba zai karya mata azumi ba. Ina fatan mun gane. Wannan yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske. Hukunci na gaba daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da jinin al'ada shine saduwa. Haramun ne miji ya sadu da matarsa idan tana jinin al'ada. A aya ta 222 a Suratul Baqara, Allah ya ce, "Wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid." Sai ya ce, "Fa idza tatahharna," a can gaba, "fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Kaga sai ya zamanto akwai gaya. Allah ya ce idan sun samu tsarki, sai ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Don haka abin tambaya a nan, shin Ya halatta mutum ya sadu da matar shi kafin ta wanka idan ta gama jinin al'ada? Malamai sun yi magana me ake nufi da at-tatahhur a nan. A wajen jumhur, abin da ake nufi da tatahhur shine ya zamanto mace ta yi wanka. Amma a wajen malaman Hanafiya, abin da ake nufi da tsahara a nan ana nufin jini ya yanke. Kuma kamar yadda Ibn Rushd al-Hafid, wanda ya rasu a shekara ta 595, ya faɗa a littafinsa na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ayat tana ɗaukar duka. A luga ana fassarawa da duka guda biyu. Saboda haka abin da za a iya cewa a tsakiya shine abin da ya fi rinjaye shine kar mutum ya sadu da matarsa sai idan ta yi wanka. Amma inda zai takura, idan jinin al'ada ya yanke, to ya halatta ya sadu da ita in ta wanke gurin. Amma hadisin da ya zo na cewa in mutum ya sadu da mace mai haila ya yi sadaka da rabin dinare, wannan hadisin bai inganta ba kuma ba shi da asali a musulunci. Amma dai haramun ne, kuma kamar yadda malamai suka ce, ko da mutum ya sa condom, to haramun ne ya sadu da mai haila, saboda ba an haramta saduwa da mai haila ba ne kawai, ba an haramta ba ne kawai saboda kasancewar zai cutar da shi mijin, a'a, saboda kasancewar hatta ita ma matar in ana saduwa da ita tana haila, mahaifarta za ta takure, saboda haka jini zai iya ɓarke mata, don haka haramun ne. Mas'ala ta gaba daga cikin mas'alolin da suke da alaƙa da hukunce-hukuncen jinin al'ada shine a zama a masallaci. Shin ya halatta matar da take jinin al'ada ta shigo masallaci? A wajen malaman Malikiya, matar da take jinin al'ada ko wanda yake da janaba ba zai shigo masallaci ba. Saboda da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara a suratul Nisa, su sai suka ce ma'anar la taqrabu salata a nan gurin shine la taqrabu mawadi as-sala, shine ma'anarsa. Saboda haka sai suka yi tawilin ayar. Amma a zancen da ya fi inganci shine in dai akwai wani sababi na karantarwa ko kuma wani dalili wanda zai sa mace ta shigo, to ya halatta ya zamanto mace mai haila ta shigo masallaci, ba dalili ko guda ɗaya. Nana Aisha ta miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dadduma yana masallaci, da ta ce tana haila, sai ce ai haila ba a hannunki take ba. Ibn Hazm az-Zahiri a littafinsa Al-Muhalla, Ibn Hazm yana daga cikin zakakuran malamai, ya rasu a shekara ta 456. Ibn Hazm shi yana cewa akwai matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata shema a masallaci, a masallacin ma take zaune. Yace ita a masallacin ma take haila. Ku kuna magana ba za a shiga masallaci ba in mace tana haila, to ita wannan a masallacin ma take haila. Amma dai in mun dawo tsakiya, Allah subhanahu wataala a suratul Hajj yana cewa zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Idan mun dawo tsakiya, za mu iya cewa idan babu wani dalili na karantarwa, to bai kamata mai haila ta shiga masallaci ba. Yana daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da jinin al'ada shine daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da jinin al'ada shine akwai ɗawafi. In mace ta yi tafiya ta je hajji, to ba za ta yi ɗawafi ba matuƙar tana jinin al'ada. Amma za ta iya ɗauka harama, za ta iya ɗauka harama, sai dai ba za ta yi ɗawafi ba har sai idan ta samu tsarki. Amma idan ya zamanto cewa ɗawafi ne na bankwana, to shi wannan za ta iya barinsa, an yafe mata idan tana haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Nana Aisha ta samu jinin al'ada, sai ya ce mata if'ali kullama yaf'aluhu al-hajj ghaira Allah tatufi bil baiti hatta taturi.
Ki aikata duk abin da Alhaji yake aikatawa, amma kada ki yi ɗawafi har sai kin samu tsarki. Sannan kuma a ɗaya daga cikin iyayen muminai ta yi haila, bayan ta gama aikin hajji kafin ta yi ɗawafin bankwana, Annabi sallallahu alaihi ya ce za a iya tafiya. Amma kamar yadda malamai suka faɗa, idan ya zamanto cewa inda mace mai haila za ta tafi aikin hajji, sai ya zamanto tafiyarsu ta zo, kuma ba ta da wata hanya da za a iya ɗaga mata tafiyar nan, ba za a iya yadda a mata jinkiri ba game da tafiyar nan, jirgi zai tafi ya batta, ya halatta ta yi ƙunzugu sai ta yi ɗawafi haka ko da da jinin al'adar, saboda su dama mazhabar Hanafiya ba sa sharɗanta tsarki a ɗawafi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Hajj cewa ya yi wal yatawafu bil baitil atiq, suka ce fa zakara tawafa wa lam yadhkur shartahu. Allah ya faɗi ɗawafi bai faɗi sharaɗinsa ba, amma tabbas mazhabar jumhur ita ce tafi inganci na cewa kar mace ta yi ɗawafi sai idan ya zamanto cewa tana da tsarki. Amma in an shiga cikin larura, to ad-darurat tubihul mahzurat wad-daruratu tuqaddaru biqadriha. Akwai abubuwan da suke bujurowa jinin al'ada. Akwai abubuwan da suke bujurowa jinin al'ada. Cikin abubuwan da suke bujurowa jinin al'ada shine akwai abin da ake kira sufra da kudura. Abin da ake nufi da sufra da kudura shine mace, sufra yana nufin mace ta dinga ganin wani jini mai fatsi-fatsi kamar ruwan ciwo yana fitowa ta gabanta. Wannan shi ake kira sufra. Shi kuma kudura shine mace ta dinga ganin wani ruwa kamar gurɓataccen ruwa yana fito mata. Wannan shi ake kira kudura. Da sufura da kudura, idan mace ta gansu a lokacin da take tsakiyar jinin al'ada, to wannan sufura da kudura ɗin hukuncinsu ɗaya da jinin al'ada. Amma idan mace ta ga gurɓataccen ruwa ko ruwa mai fatsi-fatsi bayan ta riga ta kammala al'adarta, to shi kuma wannan ba za ta ƙirga shi a jinin al'ada ba, saboda abin da aka rawaito daga Ummu Atiya tana cewa kunna la na'uddu sufrata walal kudrata ba'da tuhur shay'an. Ba ma ƙirga sufura da kudura bayan mun yi tsarki daga cikin haila. Saboda haka in dai mace ta kammala haila, to in ta ga gurɓataccen ruwa ko ruwa mai kamar ruwan ciwo, to wannan ba shi da matsala. Yana daga cikin abubuwan da suke bujirowa al'ada shine ƙari da ragi. Wani lokacin mace tana yin jinin al'ada kwana 7 sai ya koma kwana 6. Wani lokacin kuma ana samun kwan baya. Mace tana yin haila a farkon wata, sai kuma hailarta sai ta koma ƙarshen wata. Menene hukuncin wannan? Hukuncin wannan shine za a duba kalar jinin. Ɗazu na faɗi siffofin jinin al'ada da wanne da wanne? Me siffofin jinin al'ada na ce ɗazu? Na'am, yana da ƙarni da kauri kuma baƙi ne. To saboda haka idan mace ta samu kwan baya ko ta samu ƙari da ragi a jinin al'adarta, to abin da za ta duba shine sai ta duba kalarsa. In dai ta gan shi da waɗannan siffofin, to zai ɗauki jinin al'ada. Kuma musamman musamman yanzu da Allah ya jarrabi matanmu da yawa da yin family planning. Jininsu yana rikicewa kuma ana samun kwan baya. Daga zarar mace ta yi tambaya akan jininta ya rikice, kana tambayar ta sai ka ji family planning ne. Akwai fatawar da muka amsa a wannan littafin na fatoyin tsarki sallah, al'adata ta rikice saboda amfani da maganin tsarin iyali. Saboda haka in mace tana amfani da maganin tsarin iyali, al'adarta gaskiya tana rikicewa. Kuma ina ba ku shawara, in dai mace za ta iya ta haƙura da magungunan nan, wallahi suna da mushkiloli. Kin ga daga cikin mushkilolinsu na farko har cutar kansa wasu daga ciki suna sawa. Na tambayi wani likita a Legas a March ɗin da ya wuce. Mun je mun yi wata lecture a Obalende, wata ta tambaya, akwai wani likita a kusa da ni, na tambaye shi ya ce min Duk magungunan tsarin iyali ba wanda ba shi da matsala. Haka ya ce. Sannan na biyu daga cikin manyan mushkilolin magungunan taƙaita iyali shine za a ga mutum ya yi wa matarsa allura ta shekara 5, sai ya zo ya sake ta bayan shekara 1 ko bayan wata 6. Sai ka ga ta rikice gaba ɗaya, yaya za ta yi wajen idda? Ko baya faruwa? Hajiya, ina ga kin taɓa gani ma ko? Sai ka ga cewa gaba ɗaya ta rikice, sai ta rasa ya za ta yi. To gaskiya akwai larurori, kuma akwai ɓarkewar jini, za a ga jini koyaushe yana zuwa. Saboda haka in mace za ta iya, ba haramun ba ne family planning, amma in za ta iya ta yi amfani da magungunan gargajiya, kuma shi ma ta dogara ga Allah, kar ta yawaita. Duk 'ya'yan da muke haihuwa, Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake azurta su, shi ne kuma yake ba su abinci. Yana daga cikin abubuwan da suke bujuro wa jinin al'ada shine yayyankewar jini. Yau jini ya zo, gobe ya ɗauke, jibi ya zo, gata ya ɗauke. Shi ma wannan, kamar yadda Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafinsa Al-Mughni, to mace za ta lura da yanayin jinin ne. Matuƙar ya zo da siffar jinin al'ada, to wannan jinin sunansa jinin al'ada. Saboda haka za ta dinga ɗaukar kanta mai tsarki a lokacin da jinin ya ɗauke. Za ta dinga ɗaukar kanta a matsayin mai haila a lokacin da take haila. Sai dai idan ya zamanto kusa-kusa ne, to za ta iya haɗa wanka. Kamar yanzu ya zo yanzu, bayan awa 2 ya dawo, to za ta iya haɗa wanka, saboda aya ta ƙarshe a Suratul Hajj, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Saboda haka babu laifi mace ta dinga tara yanayin wankanta domin kar ya zamanto cewa ta shiga cikin kunci da kuma takura. Yana daga cikin abubuwan da suke bujiro wa jinin al'ada shine daskarewar jini. Wani lokacin mace jini zai iya fito mata kamar hanta. Jini ya fito wa mace kamar hanta. To shi ma jini in ya fito wa mace a daskare kamar hanta, shi ma hukuncinsu ɗaya da sufura da kudura. Me hukuncin sufura da kudura aka faɗa? Na'am. Menene hukuncin sufura da kudura? Na'am. Kawai? Yawwa. Yawwa, idan sufura da kudura ta zo a jinin al'ada, a lokacin da ake tsakiyar jini, jinin al'ada ne. In bayan ne ba a ƙirga, to shi ma daskararren jini haka hukuncinsa yake. Idan ya zo bayan wannan, to hukuncinsa kenan. In kuma kafin ne, to shi ma ba zai ɗau hukuncin jinin al'ada ba. Ina fatan mun gane. Matsala ta gaba shine, shin mace mai ciki tana al'ada ko ba ta al'ada? Wannan ita ma matsala ce wacce malamai suka tattauna ta da yawa. Akwai waɗanda suke ganin cewa mace mai ciki ba ta jinin al'ada. Mace mai ciki ba ta jinin al'ada. Saboda ɗaya daga cikin ruwayoyin hadisin Ibn Umar, lokacin da ya saki matarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Murhu fal yuraji'iha thumma liyutalliqaha tahiran aw hamilan." Ka umarce shi ya sake ta, daga nan sai ya dawo da ita a lokacin tana mai tsarki ko kuma a lokacin tana da ciki. Wasu sai suka kafa hujja da shi, da wannan cewa mace mai ciki ba ta al'ada. Amma zancen da ya fi inganci shine mace mai ciki tana iya yin al'ada. Akwai wani likita, bai wuce bai kai sati ba ya kira ni, consultant doctor ne, ya ga fatawanmu na mace mai ciki tana haila, sai ya kira ni, sai ya ce su a iliminsu na likitanci mace mai ciki ba ta al'ada. Sai na ce mata, to idan jinin ya zo ku me sunan shi a wajen ku? Haka tambayar da na masa kenan. Sai ya mun wani turanci da irin nasu na likitanci. To da yake dai ban gamsu da maganar tashi ba, ban ma riƙe kalmar da ya faɗa ba. Sai na ce to ai Ba ku da wata hujja da za ku me yaya kalarsa take? Ya kasa bambance min kalarsa da kalar jinin al'ada. Na ce to tunda baka iya bambancewa ba, in ka ga dama za ka iya ɗaukar fatawan malaman da suka ce ba ta yi, in ka ga dama kuma ka ɗau wanda suka ce tana yi, tunda a abin nan tun saɓani ne na malamai. Ko a Malakiya sun ce mace mai haila za ta iya yin, mace mai ciki za ta iya jinin al'ada in cikinta ya kai wata 3, sannan kuma in cikinta ya kai wata 6. Da haka in mun ɗau ƙa'idar cewa innahu damun katabahu Allahu ala banati Adam, shi jinin al'ada jini ne da Allah ya rubuta wa ‘ya'ya mata na Annabi Adam. Idan muka ɗauki wannan ƙa'idar, to za mu gamsu da cewa duk jinin da mace ta gani ya gangaro daga mahaifarta, ko tana da ciki ko ba ta da ciki, to ita wannan jinin sunan shi jinin al'ada. Sai dai hailar mai ciki ta bambanta da hailar wacce ba ta da ciki. Matar da ba ta da ciki idan ta yi haila an sake ta, za ta ƙirga wannan hailar a matsayin cewa ta yi jini ɗaya cikin jinanan iddarta. Amma mai ciki idan tana da ciki in aka sake ta, in ta yi haila, to wannan hailar ba a ƙirga ta a idda. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Talaq ko wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yada'ana hamlahun. Don haka ita mai ciki ba za ta taɓa yin idda da jinin al'ada ba. Sannan mace mai ciki ya halatta a sake ta ko da tana haila, amma wacce ba ta da ciki bai halatta a sake ta ba. Malamai suna cewa haramun ne a saki mace idan tana jinin al'ada, saboda Allah subhanahu wa ta'ala aya ta farko a suratul Talaq yana cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Idan za ku saki mata, to ku sake su a farkon iddarsu. Ma'anar farkon iddarsu a nan shine a farkon tsarkin da ba ku take su ba. Saboda haka idan muka ɗauki ƙa'idan malaman usul, al'amru bi shay'i nahyun an diddihi, umarni da abu yana hani akan kishiyarsa, da kuma hadisin Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, za mu gane cewa sakin mace mai haila haramun ne. Sai dai kamar yadda malamai suke cewa akwai gurare guda huɗu wanda ya halatta a saki mace koda tana haila. Guri na farko na faɗe shi, shine wanne? Wanne ne guri na farko? Na? Idan mace tana da ciki. Guri na biyu shine idan mace ba a fara saduwa da ita ba. In ba a fara saduwa da mace ba, to ya halatta a sake ta koda tana haila. A suratul Ahzab Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza tallaqtumun nisaa idza nakatumul mu'minati, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Haka ne? Fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Kun san jawo ayoyi a tsakiyar alarammomi yana da wahala. Na'am, ga mai 60 a can, ga babban Alaramma a gefe. Allah yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka auri mata sai kuka sake su kafin ku take su, to babu idda. Saboda haka wannan yana nuna cewa koyaushe in dai mace ba a take ta ba, to ana iya sakinta. Ina fatan mun fahimta. Koyaushe in dai mace ba a take ta ba, to ya halatta a sake ta idan a buƙatar hakan ta taso. Guri na uku shine idan mutum ya yi ila'i. Idan mutum ya yi ila'i ya ce ba zai sadu da matarsa ba har tsawon wata 4, to in wata 4n ya yi za a tsayar da shi, ko ya sake ta ko alƙali ya sakan masa, kuma ba za a damu ba ko da tana jinin al'ada. A aya ta 226 a suratul Baqara Allah yana cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim, sai ya ce tarabbusu arba'ati ashhur. Waɗanda suka yi wa matansu ila'i za a jira wata 4. Saboda haka in sun dawo shikenan, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. In sun yi nufin saki, in ba su ma yi nufin sakin ba, alƙali zai sakan musu da ita. Saboda kaga a lokacin in ya sakan musu ba za a damu ba in wata 4n ta cika, ko tana haila ko ba ta haila, Saboda yana daga cikin guraren da ya halatta a saki mace ko da tana jinin al'ada. Ina fatan mun fahimta. Sai kuma guri na huɗu. Guri na huɗu wanda ya halatta a saki mace in tana haila shine idan kul'i ne. Ma'ana yanzu idan mace ta ce ta gaji da kai, ga kuɗinka ga sadakinka, ka sawwaƙe mata. Ko da tana haila ya halatta ya zamanto an sawwaƙe mata. Lokacin da Jamila matar Thabit bin Qais bin Shammas ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce masa, ya Rasulullah, inni la aibu alaihi fi khuluqin wala din, walakinni akrahu al-kufra ba'da al-islam. Ta ce, ya manzan Allah, ni fa Sabit ba na aibanta ɗabi'unsa ba kuma na aibanta addinin shi, amma gaskiya ba zan iya tsaya da haƙoƙinsa ba. Shine ma'anar walakinni akrahu kufra ba'da al-islam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ya da ita, aturaddina alaihi hadiqatahu, zaki da mai da lambun da ya baki? Sai ta ce na'am. A wata ruwaya sai ya ce khuzha wa talliqaha tatliqa, an shika mata saki ɗaya. Saboda haka waɗannan guraren guda huɗu dukkansu ya halatta idan ya zamanto cewa mace tana jinin al'ada za a iya sakinta, ba za a damu da cewa tana jinin al'ada ko kuma ba ta yin jinin al'ada ba. Wannan ba zai zamanto cewa ya shafi a jinin al'adarta ba. Kamar yadda bayani ya gabata, wajibi ne mace ta yi wankan al'ada, wankan jinin al'ada idan ya zamanto cewa ta kammala jinin al'adarta. Wankan jinin haila iri biyu ne, akwai sifatul kamal, akwai kuma sifatul ijza. Sifatul kamal ita ce sifar da ta zo a hadisin Nana Aisha. Ma'ana mace idan ta zo za ta yi wankan jinin al'ada, sai ya zamanto cewa sai ta zuba ruwa, sai ta ɗebi ruwa, sai ta wanke hannunta, sannan ta wanke gabanta, sannan bayan ta wanke gabanta ta zuba ruwa a sai ta alwala. In ta alwala ba za ta wanke ƙafa ba, sai ta zo ta wanke dukkan jikinta, sai kuma ta wanke a ƙafafuwanta daga ƙarshe. Wannan ita ce sifatul kamal na wankan jinin al'ada ko kuma wankan jinin a biki ko kuma wankan janaba. Akwai kuma sifatul ijza, ita ce ta zo a hadisin Ummu Salama lokacin da ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce masa, ya Rasulallah, inni imra'atun ashuddu dhafra ra'asi, afa anqudhuhu li ghusl al-haid wal janaba? Kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin, ni mace ce wacce nake ɗaura gashin kaina, zan iya warware shi saboda wankan haila ko kuma wankan a janaba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma yakfiki an tahuthi ala ra'siki thalatha hathayat thumma tufidi alayki alma fa idza anti qad tahurti. Ya ishe ki kawai ki ɗebi ruwa ki zuba su uku a kanki, sannan ki watsa ruwa a dukkan jikinki, in kin haka kin yi tsarki. So yanzu mace inda tana da swimming pool a gida, in za ta yi sifatul ijza, in ta tsinduma a ruwa ko ina ya samu, ta yi wankan jinin al'ada. Ina fatan mun gane. Abu na gaba shine jinin istihala, jinin cuta. Me ake nufi da jinin cuta? Abin da ake nufi da jinin cuta shine mace ya zamanto kusan duka rayuwarta a cikin jini take, kuma mafi yawancin rayuwarta a cikin jini take. Wannan shine jinin istihala. Akwai matar da na sani in ta zauna sai ka tara kwanon sha. Duk da ita gaskiya akwai alama asiri ne, saboda ba na jin akwai mutumin da za a cika kwanon sha a jikin shi ya zauna lafiya. To wallahi ita in aka cika kwanon sha ma ba abin da yake samunta, za ta miƙe ta ci gaba da tafiya. Ka san yanzu daga cikin sharrin da mata suke yi, amma dai su yi haƙuri tunda suna nan da yawa, shine Idan yanzu misali ka ƙara aure, sai a yi wa mata asiri, kullum tana cikin jini. Kullum sai ta ta jini. To ita kai da ka gani, kai ka san sihiri ne. Wallahi in dai ta zauna jini zai dinga zuba. Har idan ta zauna tana jin nauyin ta ɗan yi motsi. In dai ta motsa kuma ba taɓa mata ƙarin jini ba. So kaga yanzu wannan jinin cuta ne kuma jinin sihiri ne ma wannan. To idan mace ya zamanto mafi yawancin rayuwarta tana jini ko duk rayuwarta tana jini, wannan shi ake kira jinin istihala. Idan mace tana cikin jinin istihala, akwai hanyoyi guda uku da za ta bi. Hanya ta farko shine idan tana kafin ta fara jinin tana da al'ada tabbatacciya wacce ba ta canzawa. Tana da al'ada tabbatacciya wacce koyaushe haka take. Duk wata kwana 3 take, duk wata kwana 4 take. Daga baya sai ta samu cuta, sai jini ya zarce mata. To a nan gurin in ta tashi za ta yi amfani da iya asalin kwanakinta ne na farko. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗaya daga cikin masu jinin al'ada, ina ga Fatimatu binta Abi Hubaysh ce, ya ce mata imkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki. Ya ce ki zauna gwargwadon kwanakin da hailarki take tsare ki. Iya waɗannan kwanakin za ki ku zauna. Bayan nan kuma kawai ki je ki ci gaba da sallarki. So in mace tana da permanent a abin nan, sai ta yi amfani da wannan. Na biyu shine idan mace jinin cuta ya same ta, kuma dama can al'adar ta kwan gaba kwan baya ce, ko kuma al'adar ta akwai ƙari da ragi, to ita kuma a nan gurin sai ta duba kalar jinin al'ada. Shine kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata jinin haila jini ne aswad, mai baƙi ne, a wata ruwayar mai ƙarni, sannan kuma da baƙi, ko yadda Ibn Usaimin ya bayani a littafinsa. To sai ta duba yanayi. Duk lokacin da ta ga irinsa ne, to ta zama mai jinin al'ada. Duk lokacin da ta ga ya bambanta da shi, to sai ya zamanto cewa ta zama mai jinin cuta. Shi yasa ya ce inna shi, saboda haka in mace ba ta da al'ada tabbatacciya, to sai ta duba yanayin jinin. Sai ta duba yanayin jinin. Kashi na uku shine in ya zamanto mace ba ta da al'ada tabbatacciya, sannan kuma na biyu ba ta da yanayin farawa ta ba za ta iya bambance jinin al'ada da jinin da ba na al'ada ba, to sai ta amfani da al'adar mafi yawancin mata. Nawa ne al'adar mafiya yawancin mata? Mafiya yawancin mata kwana nawa suke yi in suna al'ada? Kwana 6 ko 7 ko nawa? Ko 5. A ɗan binciken da na yi kuma yadda zahirin hadisi ya nuna, galibin mata, yawancin al'adar mata sun fi yawa a 5 da 6. Ana samun 3, amma 3 ba su da yawa sosai. Ana samun 7 su ma, amma 5 da 6 suna da yawa. Saboda haka sai ta yi amfani da al'adar tsararrakinta. Sai ta yi haila, sai ta zama da kwanakin da za ta daina sallah kwana 5 ko 6. Ragowar kuma ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da azumi. Wannan shine jinin istihala a taƙaice. Jinin istihala yana da hukunce-hukunce. Daga cikin hukunce-hukuncensa, a zance mafi inganci shine mace mai jinin istihala za ta dinga yin alwala yayin kowace sallah. Kamar yadda ya zo a hadisi, wata wadda'i li kulli salatin. Ki dinga yin alwala yayin kowace sallah. Ina fatan mun gane. Sannan a mace mai jinin istihala, idan mijinta bai kyamace ta ba, zai iya saduwa da ita. Ibn Uthaymin ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mata kusan guda 10 masu yin jinin istihala, kuma mazajensu suna saduwa da su. Ina fatan mun gane. Saboda haka jinin istihala ya bambanta da jinin haila ta fuskar cewa shi ana iya saduwa, sannan kuma baya hana sallah, sannan kuma shi jinin istihala a wajibi ne ya zamanto cewa an yi alwala.
Abu na uku na ƙarshe shine jinin haihuwa. Me ake kira da jinin haihuwa? Abin da ake nufi da jinin haihuwa shine jinin da yake zuwa tare da naƙuda, ko kuma jinin da yake zuwa tare da haihuwar cikin da ya kai wata 4. Wannan shi ake kira jinin nifasi. So yanzu idan muka ɗauki bisa wannan maganar, kun ga suga da yake zubarwa mace ba zai hana sallah ba, saboda ba jinin nifasi ba ne. Sannan abu na biyu shine duk ɓarin da mace ta yi in dai bai kai wata 4 ba, to shi ma wannan ba sunan shi jinin nifasi ba. Saboda haka duk mace idan cikinta ya ɓare, matuƙar cikin nan bai cika wata 4 ba ya ɓare, to ba za ta daina sallah ba. Za ta ci gaba da yin sallah, za ta ci gaba da yin azumi. Saboda kamar yadda muka sani a hadisi na 4 a cikin littafin Imamu Nawawi wanda ya tattara hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 42, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa ɗan adam yana zama a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana maniyi, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 yana tsoka. 40 da 40 da 40 wata nawa kenan? Na wata 4. Bayan nan ne sai a aiko mala'ika, sai ya zamanto cewa an busa masa rai. Don haka duk yaron da aka yi ɓarinsa kafin wata 4, to wannan yaron ba za a tashe shi ranar alkiyama ba. Sannan kuma ba za a ce an haife shi ba saboda bai riga ya zama mutum ba. Don haka mata da yawa yana da su kyau su gyara wannan. Duk macen da ta yi ɓari, matuƙar wannan ɓarin bai cika wata 4 ba, to ba za ta daina sallah ba, ba za ta daina azumi ba. Ina fatan mun fahimci wannan. A jinin biki, malamai sun yi maganganu akan nawa ne mafi yawancin jinin biki. Mafi ƙarancinsa zai iya zama tsattuwa ɗaya, amma nawa ne mafi yawancin jinin biki? Akwai malaman da suka ce mafi yawancin jinin biki shine kwana 40. Saboda abin da aka rawaito a hadisin Ummu Salama tana cewa kanatin nufasa'u taqudu fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam 40 yawman. Mana mata masu jinin biki suna zama a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon kwana 40 suke zama. Sai suka ce to wannan yana nuna cewa jinin biki baya wuce kwana 40. Baya wuce kwana 40. A shi kuma a Imam Malik a abin da ya fi shahara a mazhabarsa shine mafi yawancin jinin biki shine kwana 60. Amma kamar yadda Ibn Rushd ya faɗa a Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ya ce daga baya Imam Malik ya dawo daga wannan fatawar. Abin da yake cewa shine yus'alun nisa'u, ma'ana a je a tambayi mata. Haka in dai jinin biki ya ci gaba wa mace in ba ya zarta iyaka ba, to sunan shi jinin biki, ko kuma in ya yi daidai da lokacin jinin al'adarta. Ina fatan mun gane. A shi jinin biki ya bambanta da jinin haila a ɓangarori da yawa. Na farko dai ba a idda da shi, saboda ana idda ne da haihuwa. Na biyu kuma, a shi jinin biki baya cikin alamomin balaga. Jinin haila yana cikin alamomin balaga, mana in mace ta ga jinin haila yana nuna cewa ta balaga. Amma shi jinin biki baya nuna balagan mace. Alamomin da suke nuna mace ta balaga guda 5 ne, babu jinin biki a ciki. Ina fatan mun gane. Wace ce za ta iya lissafa min su? Zan ba ta kyautar littafi. Alamomin balagan mace guda 5 ne. Wace ce za ta iya gaya min? Ɗan haska malam, ko za a samu? Suna TV. Na'am. Malama kin riƙe su? Ɗan haska ta. Shekul Islam. Na'am. Na ɗaya. Gashin hammata? Yawwa, na gaba dai. Bayyana gashin gaba yana ciki saboda ƙissar Banu Ƙuraiza lokacin da Sa'ad ya zamanto cewa ya yi umarni a kashe duk waɗanda suke da gashin gaba. Ɗaya kenan. Na biyu baya ciki.
Ta. Jinin al'ada biyu kenan. Sai wanne? Ta baki ci littafi ba. To wace ce za ta ƙarasa ukun? Sai wanne ne bata faɗa ba? Sai wanne? Na? Sai wanne? Mafarki. Allah ya ce a suratul Nur ko wa idza balagal atfalu minkum al-huluma falyasta'dinu kama sta'dana alladhina min qablihim. Sai kuma wanne? Sai wanne? A ba murya. Sai kuma idan mace ta kai shekara 15, shi ma alama ce daga cikin alamomin balaga. Sai wanne ne na biyar? Huɗu kenan. Idan mace ta ɗau ciki, saboda babu yadda za a yi mace ta ɗau ciki sai idan maniyinta ya haɗu da maniyin namiji. Na'am. So a taƙaice wannan shine abin da ya sawwaƙa a wannan lakca mai albarka ga yayanmu nan a kusa, Dr. Umar Garba Dokaji, kuma Chief Imam na wannan masallacin. Dr. Umar Garba yayanmu ne a jami'a. Lokacin da muka je Madina, shi yana shekara ta uku. Yana shekara ta uku muka same shi, saboda haka mun amfana da su sosai. Sun Matar da aka yi mata ila'i, menene ila'i? Menene ila'i? Ai to ila'in, me ma'anar ila'i? Menene ila'i? A mun yi bayani. Menene ila'i wai? Na? Menene ila'i? Habba habba, menene ila'i? Mutumin da ya alkawari ba zai sadu da matar shi ba shine ila'i. Mutum ya rantsuwa, a ai baki karasa ba, saura ɗaya, ɗan miƙe. In kin faɗi ɗaya. Me kul'i? A? Menene kul'i? A bari ta ɗan yi bayani takaitacce.
Wanda ta ce ta gaji da zama da shi.
Eh. Shine kul'i. Kun san yanzu mata suna kul'i da yawa. Wallahi wata mace ta ban mamaki, na yi mamaki irin dabararta. Ta rabu da mijinta saki uku, sai ya zamanto cewa tana so ta koma. To amma tana so gaskiya ta gaggauta komawa. Saboda haka tana yin auren, da aka ɗaura aure, a ranar da aka ɗaura aure, sai ya zamanto cewa mijin ya shigo, Sai ta lallaɓe shi kafin sallar isha suka sadu a ranar, ba a ma watsa biki ba. Saboda haka sai ya fita sallar isha kurin sai ta gudu. Shikenan da ta gudu ta ce sai ya sake ta, ya ce ba zai sake ta ba. Sai ta mai kul'i. To bayan ta je ta koma wajen tsohon mijin, matsaloli suka yi mata yawa. Shine ta bugo tana ganin kamar zunubin sa ne. To duk sanda ta bugo min sai in ce subhanallah, gaskiya kin aikata babban zunubi. Na ce to yanzu da kika mai kul'i kin biya shi kuɗin abincin da aka ci a bikin da kuma kuɗin baƙi da ya biya su, tunda baƙin ma ba su watse ba. To ina cikin mamakin wannan matar a Januwari na 2020 sai wani ya bugo waya a gidansu, shi kuma wata ita kuma ya can kusa da mu, ita kuma sai ta wanda ya fi wannan abun mamaki. Ita kuma bayan ana ɗaura aure ta lallaɓi mijin a gidansu, irin cewa irin a gidansu kawai ta lallaɓe shi irin kamar za su ɗan yi wata magana. Suka shiga wani ɗaki suka sadu ana cikin tsakiyar biki bayan sallah azahar. Kuma bayan nan ta ce sai sun rabu. Haka ta mai kul'i, ita bata ma wahalar da kanta ta yi danke ko ta kai kayanta gidan shi ba. Saboda haka haka ta yi. So wannan yana daga cikin abubuwan da yake nuna mana cewa in mutum zai aure ya yi nazari sosai kafin ya auri wanda zai aura ko wacce za a aura. Duk da dai an ɗan tuna miki, amma dai ba laifi a miki kyauta. Ga kyautar sharhin Ashmawi. To ina roƙon Allah ya ba mu dacewa ya sanya mu cikin bayin Allah na gari. Ina ga zan taƙaita a nan.